Duk komai kare a hannun ɓarayi irin su Emefiele, kuma ko magana wanda ake suka kawo shi ba a yi, sai magana tunda Sabi Sabi Yusuf, Sabi Yusuf, Sabi Yusuf, ba a magana shi wanda ya dasa shi a gurin.
Wa kenan?
Mamman Daura.
Kafa.
Ai ƙaninsa ne.
Kafa a ce ka takura Mamman Dauran na, Alhaji.
Ko ma me za a faɗa, ai magana ce na san su, sun san ni, kuma ni ɗan Najeriya ne can ni. Kuma ka ja mu dalilin za a ce Buhari a kuma Mamman Daura ce ya ajiye shi a Bila ba tare da shi ba a cikin gwamnati ba ne, ba wani mukami da aka ba shi ba, ba jami'in tsaro ba ne, haka kullum kuma a ce sai abin da iya da za a yi a ƙasar, kuma a ji abin shiga in abin nan ba haka nake ba, duk abin za a yi a yi.
Alhaji, a ƙaddara kai aka danƙa wa Emefiele kai masa hukunci, wani hukunci za ka yi masa?
Ai magana ce na gaya maka, ba magana ce na a danƙa wa mutum ba. Akwai judiciary, wato hukumar shari'a.
Ka ce fa ita ma a ƙarƙashinsa take tun da ya siya ta, Alhaji.
To ai shi ne ke gaya maka, ai in kana son kai wannan, sai dai ka ce idan da ne shugaban ƙasa ya zan yi? Dan shugaban ƙasa shine kai kuma da ita hukumar shari'ar da 'yan majalisun da duk executive din da a ƙarshen suke, tunda ai shi ne chief executive, executive president mai cikakken iko. Sai dai in shi ma accidentally ya faɗo a hannun ƙarƙashin Emefiele, wanda ba na masa wannan tsammani. Idan ya faɗo, to kuma aikin gaba ɗaya ya tashi daga hannun gwamnati, sai kuma mabiyanta. In gwamnati ta zama gaba ɗaya irin su ɗaya da Emefiele, to sai mu tunanin waye ko ba irin su ba a cikin mu, san yadda za mu ɗauko mataki, tun da akwai matakai na irin canja duk wani mai kowane irin mukami ta yadda za a canja shi nan take, da za a canja shi nan da wani lokaci. Duk kowanne ta kama a yi wannan dan a tsarkake ƙasar nan. Saboda in ka dana cewa wai dan in ya yawa ba shan mai, to dan wannan imana yawa kuma dan ba ka mashi kangas man ne ya yi mana yawa nan lokacin da ba mai a Najeriya, komai da daidai, makaranta ilimi kyauta, kiwon lafiya kyauta, tsaro kyauta, komai kyauta, har da pocket money a makaranta, har da ciyar da abinci a makaranta, har da uniform a makaranta, har da sabulun wanka da wanki a makaranta, har da duk irin abin da aka yi na allowance daga ƙauyen ku zuwa makarantar da za ka iya zuwa, duk a kyauta. Sai yanzu da muke da mai, muke da matatan mai, za a ce duk komai ƙari a hannun ɓarayi irin su Emefiele, kuma ko magana wanda ake suka kawo shi ba a yi, sai magana tunda Sabi Sabi Yusuf, Sabi Yusuf, Sabi Yusuf, ba a magana shi wanda ya dasa shi a gurin.
Wa kenan?
Mamman Daura.
Kafa.
Ai ƙaninsa ne.
Kafa a ce ka takura Mamman Dauran na, Alhaji.
Ko ma me za a faɗa, ai magana ce na san su, sun san ni, kuma ni ɗan Najeriya ne can ni. Kuma ka ja mu dalilin za a ce Buhari a kuma Mamman Daura ce ya ajiye shi a Bila ba tare da shi ba a cikin gwamnati ba ne, ba wani mukami da aka ba shi ba, ba jami'in tsaro ba ne, haka kullum kuma a ce sai abin da iya da za a yi a ƙasar, kuma a ji abin shiga in abin nan ba haka nake ba, duk abin za a yi a yi. In dai ina zai irin wannan ba a yi masa kwalmani, duk abin da za a yi na faɗa a yi. Saboda haka magana ce na cewa ai ba ma wai Mamman Daura ba, shi kansa Buhari yana da amsa zai ba da amsa, yana da tambayoyin zai ba da amsa akan wannan, me yasa ya kama Mamman Daura, kuma mu ma muna da amsa za ba me yasa muka bari ya kawo shi. Haka ake yi, doka ce ta yadda ai haka, amma doka ce a rusa ta yanzu a sake wata, dan kan wannan shi ma ya ɗauki ya ce an masa haka, musamman ya ga daga wannan daga ɗan arewa ke wancan da kudu yake, shi ma bara'i wato a zama wato a ci jama'a ja ɗauka. Saboda haka magana ce na yanzu wajibi ne ko uwar kuɗi uban kuɗi da mutum ko mahaifinka ne mutum in ya tabbata mai laifi, to ka fito da laifinsa ƙuru-ƙuru, kuma hukuma ta masa hukuncin da Allah ya ce a yi.
To, na'am, dan mai da kai baya kaɗan, akwai maganar da kai a ciki na cewar dukkan masu riƙe da madafun ikon Najeriya kusan a hannun Emefiele suke. Masu kallonmu za su so kaɗan yi mana Taza da tsifa, ma'ana gwari-gwari yadda za su gane wannan kalma da kake nufi.
To ai magana ce na cewa yanzu a ce duk 'yan majalisar tarayya da Senate da House of Reps ba san abin da Emefiele yake yi ba, kuma a cikinsu ba a samu wanda ya zo ya ce duk ya ba su rance ba tare da collateral ba. To kuma sannan in baki ya ci, ai ido ya stila ikunya.
Haka.
Duk sun san abin da yi. Kuma duk ma'aikatan bankin ai zai corrupting nasu ne, shi yasa suna gani ba abin za su yi, su ma buƙata ce da su. Shi ma bai ƙunshi ba dai su. Sannan kuma daman bila ɗin sun ɗauko shi ne za su yi amfani shi su sace shi su yi abin da suke so, shi kuma sace su gaba ɗaya. Tun daga shugaban ƙasar zuwa Buhari zuwa Mamman Dauran zuwa Sabi Yusuf Tundan zuwa duk kowa da kowa a bila ɗin har zuwa ƙasar ma gaba ki ɗaya ya sace ta. Daman ɗayan biyu ne, ko mulkin ƙasar gaba ɗaya shine shugaban ƙasar, ko kuma ya ɓalle kana cewa su ɗau kudu. Tunda duk bankin da kake da shi a Najeriya yanzu in ya kai banki to headquarter ɗinsu tana Lagos.
Haka.
Lagos kuma a kudu take. Kuma a kudu ɗin nan wato inyamurai sun mallaki fiye da 60 zuwa 70% na ƙasa a Lagos. Ba a magana dama Abuja wajen 80 ko kusan fiye. Inyamurai suka mallaka. Kuma da Ojukwu shi abin da so kawai wani ɗan wani ɓangare ne a ƙasar shine Biafra. To wannan zai iya haɗewa ko ina da ina ma duk in mallaka, tun da ƙasar ta Abuja ma ya mallake ta, Lagos ɗin ma ya mallake ta, ya mallaki kowa, masu mulki ya mallake su, masu yin dokoki ya mallake su, masu yin shari'a ya mallake su duk.
Shari'a.
Wato ya kasance mutane ba abin da suka yi na daga tasiri sai tutiya. Ni hafizin Alkur'ani ne, ina tafsirinsa, ina da hadisai dubu ko dubannai. Ni professor ne, ni doctorate degree holder ne, ni master's degree holder ne. Shekara ta 50 ina da exposure da experience. Amma ina aikinsu? Kamar na ce ilimi ba shi da amfani a Najeriya, hankali ba shi da amfani a Najeriya, mutanen kirki ba su da amfani a Najeriya. Inda za su yi amfani da za a ce da mutanen ki masu ilimi masu hankali za su bari duk wani abu da ta faruwa sai Abdulkarim Ɗayyabu da ta babatu a kowa ya gudunsa, saboda shi ma yana da buƙata a gurin waɗancan. Da yan jaridu da yan gidajen rediyon duniya da inda suka rufa mun ba za a in kwana biyu a jere ba a goma ba, wani lokacin tsakar dare 12 ƙarfe 1 na dare za a goma daga Amerika ko Ingila a ce ga abin da ta so in zo in yi bayani, a sa abu na minti 3 zuwa 5 da safe duk za ta wuri. Kamar in sha maimaita magana cewa daga lokacin da aka fara magana ogorore akwai daga sanan aka fara san meye koken aka fara shigo da shi Najeriya. Yau gidan kowa akwai, ba gidan gwamnati za ka ce babu koken a Najeriya yanzu.
Zargi kake, Alhaji.
To zargi ba shi na yanzu kullum ake cewa an kama koken, an kama koken. Kuma ka je dan Allah ka sa a yi bincike na kwakwaf a cikin masu mulkin nan waye baya ta'ammali da koken. In ban da ɗaya ɗaya wanda yake na gaya maka duk duniya ba zai lalace duniya ba a sanar Allah. Yanzu hankali zai sa a riƙa irin abin da ake yi. Yanzu ya mai a cikin hankali zai riƙe wannan ya ɗauka ko ba shi hankali ko mu hankali ne da muke da shi za mu ɗauka. Yanzu mutane za ka zo ka sami ƴaƴansu ka ba su makamai, ka ba su abin sha su bugu su yi maye, ka tafi taron siyasa da su. Me suka sha su wannan ka sani ko cocaine ne ko mene ne? Wasu abubuwa na ke faɗa wani tramadol ko mene, wallahi ni ban taɓa sanin su ba. Cocaine ɗin Kano ita ban san ta ba. Amma magana ta ishe ni. Kuma kana gani a kan irin wannan zai dalagi ɗan jarida zai falasa abin aka aika masa da wasiƙa. I buɗe a shebam ne a cikin tashi da shi ya mutu. Amma da su ƴan wurin su ƴan jarida yanzu ba sa yin magana. Saboda yawanci ƴan abu ya riba ne a shalagwada. To Allah ne ya kawo wani musaya. In su sun ce sun hana, to Allah ya ce ungo. To ga ku. Sai kuma ƙaƙa. Ka ga wanda bai ci ba sai i gudu. Ga wanda ba tsoron kowa in da Allah. Saboda haka magana ce na cewa ya kamata yanzu mu yi magana cewa kowa ya san matsayinsa. Shugaban ƙasar nan isan ya gaji masifa da ta wuce hankali da tunani. Abin zai iya yi shine yaya za a yi ya kasance ya samu damar da zai nemi mutanen da suka dace da zo su taya shi.
Kamar yadda Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya daga hannu ya roƙi Ubangiji, ya Allah ka azurta musulunci da ɗayan mutane. Allah ya kawo Sayyidina Umar, ya zo ya zama musulmi, ya zo ya zama wato sahabi makusanci a gurin Annabi, ya zama halifa Annabi na biyu. To matuƙar ba ta haka aka fara ba, a samu mutanen kirki. Kuma na sha nanatawa, kaga magana nake ta DSS, ba wanda ya sani DSS yanzu sai da su sun sani, duk jami'in tsaro ya sani, duk wanda gani ya san kowa ne, kuma wata ya san abin da muke yanzu ana.
Haka.
Saboda na zama threat a gurin duk wani ɓarawa ko azzalimi ko ɗan ƙungiya asiri ban san an kamar. To wata kuma wani duhu ba wanda yi abun a gani, kowa ya gani, shi as an individual da isa mai dama ta institution, pioneer na EFCC, izo yi abin da yi, sai ta kai har da kan shi kansa Obasanjo an kama yarsa tana Senate Iyabo a lokacin Malamin Ruwa. Haka ɗan baban gida Muhammad, wanda baban gidan da shi Abdulsalam suka fito da Obasanjo da kurkuku bacin ya yi ɗaure rai da rai na cin amanar ƙasa. Aka fito shi ma aka kama shi. Haka idan irin mutane suka samu dama suka nemi iri-irinsu suka roƙi Allah ya taimake su, in Allah karɓa addu'ar Nuhu ba, ya karɓa addu'ar mutanen DSS, ya karɓa addu'ar shi kansa shugaban ƙasa Bola Tinubu, in dai ina da imanin da zai yi gyara akan wannan abu, to kaga magana ta zo cewa sai ga mutane da yawa iri-iri na muna ta yaɗo, muna ta faɗakarwa, ko ba ma kusa da gwamnati, don wani abin da ana kusa da gwamnati ba zan iya faɗa ba. Saboda in kana ciki sai dai ka ba shawara a ɗaki, amma in kana waje sai ka buɗe bakinka kowa ma yi in yi so da abu zai faɗi ba kowa sai ya mutu, da kai da su da kowa sai an mutu, kuma ba wanda isa ce ga irin mutum da yake so sai ita zai yi, ko kuma ga sai lokacin da ya ga dama zai mutu, ko kuma ice ga gurin da ya fi so a can zai mutu. Kowa ya shi kuma tila a ƙasa za a binne shi, ya riɓe, tsutsa ta ci, ƙasa ta cinye. Saboda haka magana ce ni ini su isu, ba wani zancen mulki ko sarauta ko kuɗi ko malanta ko kuma meye. Ɗan adam ne ni, ɗan adam ne su, kuma dukkaninmu bayan Allah ne. Allah ne halicce mu kai ɗaya, baki ɗaya, iri ɗaya, kuma ya tsara wadda za a yi mulki a yi adalci. Kuma abin da ina nan ya tabbata tsare ga Alkur'ani, ga hadisan Annabi tsarkaka. Magana ce na cewa lalle mu zan cewa mun yadda Allah ne ya halicce mu, kuma ga yadda ya tsara mana za mu rayu, ga annabin da ya aiko ya ɗabbaƙan mana tsarin nan, ga sahabbansa suka biyo ba har zuwa tabi'i zuwa tabi'i tabi'i na daga su babu wani canji ko gyara, sai dai mu tunanin yaya suka yi, ya za mu koye mu koyi da su.
To, muna godiya Alhaji, bari mu kwana a wannan gaba, alabashi ma dawo a karo na biyu dangane da batun wannan rikita-rikita ta Emefiele, duba da faɗin da take da ita, duba da a bayananka kana magana cewa kamar ita ce mahanga ko in ce hanyar da za a gane ina ma ƙasar ta nufa. Muna godiya a wannan karo.
Alhamdulillah, ni ma na gode.